Wani zargin yunƙurin sauya ɗan takarar jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) na ɗan majalisar tarayyar mai wakiltar Arewa Dandi a jihar Kebbi, Nafi'u Shuwa, ya haifar da tambayoyi kan sahihancin wasu takardu da ake zargin an miƙa wa hukumar INEC mai zaman kanta ta ƙasa. Rahotanni sun ce lamarin ya biyo bayan zargin cewa an aika wasu takardu zuwa INEC daga hedikwatar ƙasa ta jam'iyyar ADC da nufin sauya ɗan takarar jam'iyyar a wannan mazaɓar. Nafi'u Shuwa, wanda shine ya lashe zaɓen fidda gwani na jam'iyyar, ya yi watsi da yunƙurin sauya shi tare da nuna shakku kan sahihancin wasu takardu da ke ɗauke da sa hannun da aka jingina masa. Wasu majiyoyi da ke da masaniya kan lamarin sun yi zargin cewa an yi amfani da sa hannun Nafi'u Shuwa ne ba tare da izininsa ba a wasu takardu da suka shafi yunƙurin sauya ɗan takarar, ciki har da wata takardar rantsuwa, wato affidavit. Sai dai har yanzu ba a tabbatar da wannan zargin a kansa ba, kuma sahihancin takardun da kuma sa hannun da ke kansu na nan a matsayin batun da ya dace hukumomin da abin ya shafa su bincika. Lamarin ya haifar da damuwa tsakanin masu ruwa da tsaki, inda ake kira ga shugabannin ADC da INEC da su fayyace yadda aka samu takardun tare da tabbatar da wanda ya bayar da izinin miƙa su. Haka kuma lamarin ya sake haifar da tambayoyi kan tsarin da doka ta tanadar wajen sauya ɗan takara bayan kammala zaɓen fidda gwanin jam'iyyar. Nafi'u Shuwa ya yi kira ga hukumomin da abin ya shafa da su tabbatar da gaskiya da adalci da bin ƙa'idodi, yayin da yake roƙon magoya bayansa da su kwantar da hankalinsu, su bar hukumomin da suka dace su gudanar da bincike da sauran matakan doka. Yayin da lamarin ke ci gaba da ɗaukar hankali, ana jiran ƙarin bayani kan takardun da ake zargi an miƙa wa INEC da kuma martanin hukuma daga shugabannin jam'iyyar ADC. Sakamakon wannan lamarin na iya yin tasiri sosai kan wakilcin jam'iyyar ADC a mazaɓar ta tarayya ta Arewa Dandi.
Kamar dai da kowa ya sani, sama da wata 3 da suka gabata an gudanar da primary election a cikin watan 5 kenan, wanda Allah ya kaddari ni ne na yi nasara ga wannan primary election da yake mu huɗu muka nema, kuma Allah cikin ikon shi ya sa mutum uku daga ciki kowannen su suka rubuta takarda, suka yarda, suka amince cewa sun jaye mun takara na kujerar majalisar tarayya wadda za ta wakilci Arewa da Dandi, wanda Allah cikin ikon shi shine ya bani dama na kasance dan takarar majalisar tarayya, wato House of Representatives, wanda zai wakilci Arewa da Dandi a matakin ƙasa. A matsayina na ɗan takarar majalisar tarayya, ba a bani wata takarda daga hukumar zaɓe ba ko kuma daga ita wa jam'iyya cewa primary election ɗin da muka yi na farko yana da wani damuwa ko makamancin haka. Kwatsam sai muka ga postoci suna yawo cewa akwai wani sabon ɗan takara wanda ita jam'iyya ta ba da, wanda bincikenmu ya tabbatar mana da cewa an rubuta takardu na bugi ne wanda suka danganci watan withdrawal na takara ɗin, cewa wai ni Nafi'u Bello Shuwa na withdrawing takara na ba tare da takurawa ba ko wani matsi. So bayan duka bincike da muka yi, sai muka tabbatar da lallai waɗannan takardun an riga an buga, amma dai da yake na bugi ne, tunda ni dai ba ni na rubuta ba, kuma ban ba wani directive na ya rubuta haka ɗin ba. Ina son in kira ga dukkanin magoya bayan ita jam'iyyar mu ta ADC a matakin constituency ɗin da na fito na Arewa da inda nan ne nake takarar, da su kwantar da hankalinsu, kowa ya mai da yukan shi kube. Mun yi magana lokuta da dama da su cewa a kwantar da hankali, kada a tada hankali, mu kasance masu bin doka da oda, tunda Najeriya ƙasa ce wadda take da doka. Duk lalacewan da ake gani na ƙasa, to ba za a ce ƙasa ba za ta iya ba da doka a bi ba. Bisa ga wannan, mun kira al'ummarmu da su yi haƙuri ga rashin jin daɗi da aka samu kai, amma dai insha Allah mun yi imani da Allah, doka tana nan kuma doka za ta yi aikinta. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalin shi.
Daga birnin Kebbi, Usman Bello, Skylight Media 101.